ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna masu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu a kasance wannan wuri mai albarka, Masjidu Taqwa, muka halarci sallan Juma'a na yau. Allah subhanahu wata'ala ya sa mana shi a mizaninmu na kyawawan ayyuka. Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya kankare mana da shi laifuffukanmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na fili da na ɓoye, manya da ƙanana. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karanta littafin da muka so makaranta kowane Juma'a na Usulul Iman. A karatunmu na baya mun ji dai tun daga farkon littafi yadda malam ya fara mana bayani akan sanin Allah, ɓangaren kishin Allah. Allah bai son a haɗa shi da wani, kuma duk sanda aka yi kasadan haɗa Allah da wani, Allah yakan bar wa wanda aka yi wan shi wadatacce ne, baya bukatan wannan. Mun ji kuma zatin Allah da sifan Allah da kuma girman Allah. Sannan mun ji bayani akan abun da ya shafi rahamar Allah. Karatunmu na wancan satin sai ya ɗoru akan abun da ya shafi gafaran Allah, yadda bawa kar ya yanke da ƙauna ko yankewa da tsammanin gafaran Allah duk girman laifin da ya yi. Kamar wancan satin yadda muka yi karatu akan wanda ya ke buɗe kabari ya ɗau likafani, amma kuma da ya gane laifinsa, ya san ya saɓi Allah, ya koma ga Allah, sannan kuma ya nemi yafiya, wanda kuma Allah ya gafarta mishi. A karɓo mana kawai. Wannan yana nuna mana gafaran Allah ne. To yau karatunmu zai ci gaba insha Allah ta'ala. Kuma a karatun bayan har ila yau dai Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗe mu ko akan signing da sunan Allah, ko ka sa hannu da sunan Allah ka ɗauki wane ka ce don saɓon da yake Allah ba zai yafe mishi ba. Shi yasa ma na bamu misali da saɓon da muke tunanin tafi kowace saɓo girma, wanda kuma haka fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai da sahabbansa su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Amma Allah nuna masa gafararsu, Allah nuna musu gafaran shi ya wuce dukkan tsammanin su, balle kuma namu. Hadisi na gaba shine an Abi Hurairah, Allah ya ƙara, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mata isa yadda, radiyallahu anhu marfu'an, yace in aka ce marfu'i ana danganta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba sai an ce qala sallallahu alaihi wasallam ba, da an ce kamar shortcut ne na daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Yace law ya'lamul mu'minu ma inda Allahi min al-uquba ma qami'a bi jannatihi ahadun. Da a ce mu'mini ya san irin abun da yake wurin Allah na uquba da azaba, da mu'mini ba zai taɓa sa rai da aljannar Allah ba. Duk me fatan kowane mumini? Kowane mumini me fatan shi? Ya shiga aljanna. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mumini ya san uquban Allah, ya san abun da Allah ya tattali na uquba, to zai yanke tsammanin ma shi dan aljannan ne. Walau ya'lamul kafiru ma inda Allahi min rahma, haka da kafiri zai san abun da yake wurin Allah na rahama, Ma qanita min jannatihi ahadun, da ba wanda zai yanke tsammani da aljannar Allah. Saboda ko a nan haka a duniyance yanzu, inda za a nuno miki hall a sa a TV, sai ki ga hall ne gashi nan maza da mata an cakudu ana ta disco, kai a fiffige, gashi a warwatse. Ke kanki za ki fara tunanin in ka ga irin waɗannan sai ka ga ai wutar mata cika, ba za ka shiga ba. Tunda kai kana kallon kanka kullum a masallaci kake, kullum islamiyya, kullum ina za ki addini, ina kika fito addini.